5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Alhamis ga kan labaran duniya. Kura ta lafa bayan da aka ji kararrakin fashe-fashe da harbe-harbe a filin tashi da saukar jiragen sama na Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. 'Yan adawa a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya sun baiwa Shugaba Bola Ahmed Tinubu zaɓin ya kawar da matsalar tsaro ko kuma ya yi murabus. Amurka ta fitar da sharuɗa 14 da ke kunshe a yarjejeniyar fahimtar juna da suka kula da Iran da zumar kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. To ga labaran daki-daki. Wasu 'yan ta'adda sun kai hari babban filin jirgin saman Yamai na jamhuriyar Nijar da kuma sansanin sojin sama da ke gab da filin jirgin, a wani lamari da ke ƙara bayyana matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su. Rukayya Abba Kabara ta bibiyi yadda lamarin ya faru, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Har kawo yanzu dai babu cikakken bayani game da waɗanda ke da alhakin kai wannan hari. Wannan ba shine karan farko da aka kai makamancin wannan hari ba. Dalili kenan da ya sanya mahukunta ɗaukar matakin rushe wasu gidajen zaman jama'a da ke gab da filin jirgin saman. To sai dai babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane game da wannan hari shine yadda maharan suka sami damar isa wajen ba tare da ankarewar jami'an tsaro ba. Intinikar Alhassan dan gwagwarmayar tabbatar da adalci ne a jamhuriyar Nijar.
Abu guda zan faɗa miki, ba za a ci gari ba sai da ɗan gari. Duk inda ka ga mugu ya zo, maƙiyinka ya zo har ya shigo cikin gidanka ya zo ya yi ɓanna, to ka san da sani yana da haɗin kai da wani ƙananka ko wani wanka ko wani ɗan uwanka. Kenan nan wurin muna iya cewa da wuya ne su shigo garin Yamai har su isa filin jirgi ba a samu wani wanda ya gansu ba.
A cewar Intinikar Alhassan, abin da ya rage wa jamhuriyar Nijar a yanzu shine:
Na farko shine a waye ma mutane kai. Na biyu, gwamnati ya kamata ta sa bincike mai tsanani, ba ramfuwan ramfuwan ba kaɗai, ya kamata a bi gida-gida ana bincike saboda a samu watakila waɗanga mutanen nan cikin Yamai ne suke, watakila ba su kaɗai ba ne ba, watakila suna da abokai.
A wancan hari na watan Janairu da ya lalata gine-gine a filin jirgin da kuma wasu jiragen fasinja da dama, jagoran gwamnatin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya zargi ƙasashen Benin, Ivory Coast da Faransa da hannu a kitsa harin, amma a wannan karo har yanzu ba a jiyo martanin gwamnatinsa ba.
Yau a Ghana an buɗe taron duniya domin neman manyan ƙasashen da suka ci gajiyar cinikin bayi lokacin mulkin mallaka da su yi wa ƙasashen da lamarin ya shafa adalci wajen biyan su diyya. Azima Bashir Aminu tana tare da ni kai tsaye domin ƙarin bayani. Barka da zuwa, Azima.
To barka ka dai, Michael Kuduson. Wannan taro dai ya biyo bayan amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya game da ƙudurin da aka tafka muhawara a kai da kuma amincewa kan cewar an tafka manyan laifuka dangane da cinikin bayan. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa ya ce tun bayan amincewa da ƙudurin a watan Maris, kamfe ɗin da ake yi dangane da buƙatar neman diyyar ya daɗa samun tagomashi a sassan duniya. Duk da yake ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniyar bai zama wajibi akan ƙasashen da suka aikata laifuffukan ba, shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ƙara ƙaimi wajen kambama buƙatar tare da buƙatar ƙasashen da ake zargi da aikata laifin su shiga tattaunawa domin magance matsalar. Ablakwa ya shaida wa taron cewa sun yi nasarar yaƙi da bauta da kawo ƙarshen mulkin mallaka da yaƙi da nuna wariyar jinsi, saboda haka suna da yaƙinin samun nasarar yaƙi da bautar da aka yi wajen biyan diyya. Ƙasashe 123 suka amince da buƙatar biyan diyyar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma tun lokacin shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ƙaddamar da gyara dokokin bautar da aka yi amfani da su a ƙasashen da ta yi wa ita wannan ƙasa ta yi wa mulkin mallaka kenan. Ministan ya ce irin karɓuwa da kamfe ɗin ya samu a ƙasashen duniya ya daɗa tabbatar da shirin samun adalci a kan lamarin.
To mun gode ƙwarai da gaske, Azima Bashir Aminu.
To madalla.
Bangaren marasa rinjayi a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ya buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakan da suka dace don magance matsalolin tsaro da ake fama da su a ƙasar ko kuma ya sauka daga mukaminsa. Kazalika 'yan majalisar sun nemi shugaban ya dakatar da duk wasu hidimomi na siyasa da ke gabansa don fuskantar wannan matsala ta tsaro. Kiran da Ibrahim Garba Wala mai fafutuka ya ce yana goyon bayansa.
Ta ai wannan ba ma kira su ba ne su 'yan majalisa, wannan kira ne da 'yan Najeriya da kuma wasu daga cikinmu suka tsaya suka jajirce. Bari in gaya maka silan wannan batu nasu. To kaga irin wannan jajircewa da muka yi.
Ya zama kaman hujja ne sosai a wajensu wadda ba su da zaɓi saboda al'umma ne suka nemi su yi haka. To mu wannan dama abin da muke so ne, shi yasa muka tabbata cewa za mu ɗauki matakai iri daban-daban. Muna jira, mun yi na'am, mun yi maraba da wannan, kuma muna ƙara wato ƙara musu ƙwarin gwiwa su yi abin da ya kamata, su tsaya da mutane. Idan hakan ya tabbata, to tabbas sun fara farkawa daga bacci, za mu fara duba yadda za mu sake zama da su a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Amma idan suka bari abin ya zama siyasa kawai, saboda wataƙila yana iya dawowa ya same su ya ce, to me kuke so? Ba a yabon ɗan kuturu sai in ya mutu da yatsa, ba ma sai ya kai shekara 40 ba.
Ibrahim Garba Wala kenan, wani mai fafutuka tarayyar Najeriya. Wata kotu a London ta wanke tsohuwar ministar man fetur ta Najeriya Diezani Alison Madueke daga laifukan cin hanci da wadaka da dukiyar al'umma da ake zarginta da aikatawa. Wannan ita ce shari'ar farko da Diezani ta yi nasara tun bayan hukunce-hukunce da aka yanke mata a ƙasashen Birtaniya da Amurka da aka kama ta da laifi. To sai dai wasu na ganin wannan hukunci cike yake da ban mamaki, ganin yadda wasu ƙasashen da suka kamata watan suka kama ta da laifi, amma kuma Najeriya ta gaza gabatar da cikakkun hujjoji da za su baiwa kotu damar hukunta Diezani. Barista Hamza Nuhu Dantani lauya ne a Najeriya, kuma ya mana fashin baki game da wannan hukunci.
Gwamnatin Najeriya ta yi sakaci, kuma zan iya cewa gwamnatin Najeriya ba ta yi sakaci ba. Ya danganci yanayin yadda aka tuhume ta. Idan akwai hujjoji kuma akwai tabbacin cewa ta yi wannan sata, kuma gwamnatin Najeriya ta zo ta mara mata baya ko kuma ta ɓoye shaidan da za ta iya gabatarwa a gaban kotu, kuma ta zo saboda 'yar Najeriya ce, kar a mata hukunci a England, saboda ka san akwai tsohon kakakin majalisa, shi ma yanzu an yanke mishi hukunci a England, wataƙila suna tsoron wannan. Gaskiya wannan ba su yi sakaci, kuma wannan ba su kyautata wa Najeriya ba, ko kuma ba su kyautata wa mutanen Najeriya ba. Wannan zai iya ƙara duk kusa da martaban Najeriya a idon duniya, kuma zai ƙara durƙusar da tattalin arzikin Najeriya. Idan mutum ana tuhumarsa da sata, in dai akwai hujjojin sata kai ko kuma karkatar da dukiya ko kuma yin wani laifi, ko a ina yake, hukunci ya rataya a kansa. Ya kamata a masa hukunci saboda mutanen baya, ko kuma ya zama kamar darasi.
Barista Hamza Nuhu Dantani kenan, wani lauya a Najeriya. Likitoci a Najeriya sun bayyana ko kuma sun koka akan yadda ɓangaren lafiyar ƙasar ke fuskantar matsanancin ƙarancin ma'aikata, inda a halin da ake ciki likitoci 55,000 ne kawai ke kula da al'ummar da yawan ta kai miliyan 220, sakamakon yadda ɗimbin likitoci ke ƙetarawa ƙasashen Turai don neman rayuwa mai inganci. Sun bayyana haka ne a babban taron su da ya gudana a birnin Lagos, taron da suka yi wa taken "Marasa lafiya da yawa amma likitoci kalilan". Jam'iyyar NDC ta fito da wata sabuwar doka ta tilastawa daukacin 'yan takararta da su sanya hannu kan takardar rantsuwa ta musamman kafin zaɓe. Wannan mataki na nufin watan hana 'yan siyasa sauya sheka zuwa wasu jam'iyyu bayan sun lashe zaɓe ta hanyar tilasta musu barin kujerunsu na mulki idan suka fice. Jami'an 'yan sanda a jihar Lagos ta kudancin Najeriya sun kame wasu 'yan Kamaru 10 bisa zargin su da hannu a safarar mutane da yaudarar su kan cewa za su samar musu aiki a waje. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
'Yan Kamarun da ake zargi da safarar mutane sun hada da maza biyar da mata biyar, kuma ana ci gaba da tsare su a jihar Legas bayan bincike da 'yan sanda suka yi da ya kai ga nasarar kame su. Ana zargin 'yan Kamarun da yaudarar mutane da takardun biza da na guraben aiki da shaidar zama a ƙasashe irin su Mauritius da Canada da Birtaniya da kuma Amurka domin su amince a yi safarar su. Rahotanni sun ce tawagar masu safarar na amfani da kafafen sadarwa wajen yada hotunan mutanen da ke rayuwar jin daɗi a ƙasashen waje domin janyo hankalin mutane su amince da su. Wasu daga cikin mutanen da aka yi yunkurin safarar su sun ce sun biya makudan kuɗaɗe da suka kama daga naira miliyan 2 zuwa sama a matsayin kuɗin biza da kuma nema musu gurbin aiki a Mauritius. Yanzu haka dai wannan batu na ƙarƙashin kulawar mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos, DCP Dayo Akinbisehin, yayin da masu bincike ke ci gaba da gudanar da ayyukansu don gano sauran waɗanda ke da hannu a lamarin.
To wani watan ƙarin bayani daga jamhuriyar Nijar, ma'aikatan tsaron Nijar ta ce harin da aka kai ya yi sanadin mutuwar dakarun ƙasar 11 tare da fararen hula biyu, a yayin da su maharan 22 suka rasa rayukansu. Ana nan ana nazarin kai watan gagarumin hari a wannan yankin.
Sauran labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kotun kundin tsarin mulki a Senegal ta ƙi sauraron ƙarar da aka shigar da tsohon firaministan ƙasar Usman Sonko, wanda ke adawa da komawarsa majalisar bayan matsaloli irin na siyasa da suka kunno kai tsakaninsa da shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Matakin na kotun, wadda ita ce ta kololuwa a ƙasar, ya ƙara tabbatar da kujerar Sonko a majalisar dokoki da kuma nuna irin tasirin da yake da shi a siyasance. Jim kaɗan bayan da Faye ya sallama Sonko, ba tare da ɓata lokaci ba ya koma kujerarsa a majalisa. Tun da farko dai, bayan da tsohuwar gwamnati ta hana Sonko tsayawa takarar shugaban ƙasa, ya samu damar zama ɗan majalisa, amma kuma bai je majalisa domin shan rantsuwar kama aiki ba, ya karɓi aikin firaminista. Wasu dai na ganin cewa hakan na nufin Sonko na riƙe da ayyukan gwamnati biyu a lokaci ɗaya, abin da doka ta haramta, don haka suka ɗunguma zuwa gaban kotu. Amma ga mamakin su shine kotun, wadda ita ce ta ƙarshe, ta ce ba ta da abin da za ta ce game da wannan ƙara, kuma ta rufe shari'ar, abin da ke nufin har yanzu Sonko na nan daram a matsayinsa na ɗan majalisa. A yanzu haka abin da ya rage wa shugaba Faye da mabiyansa shine su nemi sabuwar jam'iyya, don kuwa da alama Sonko har yanzu yana da tasiri a Pastef, kuma zai yi wahala Faye ya sami yadda yake so matuƙar Sonko yana jagorancin jam'iyyar.
To, ana ƙara samun tsauraran dokoki na yaƙi da mu'amalar jinsi a ƙasashe da Afirka da dama, inda ƙasashe sama da 30 suka haramta ɗabi'ar, kuma wasu irin su Uganda da Ghana suka tsananta hukunci da haramta fafutukar kare haƙƙin su da ƙungiyoyin LGBTQ ke yi. Ana danganta wannan yanayi da amfani da dokoki a matsayin ɗamarar siyasa da kuma tasirin watan kuɗaɗe daga ƙungiyoyin addini na Amurka. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta fitar da sharuɗa 14 da ke ƙunshi a cikin yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninta da Iran da ke da nufin kawo ƙarshen yaƙin su da kuma buɗe mashigin ruwan Hormuz. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Ƙudurorin 14 da ke cikin wannan yarjejeniya da aka yi wa taken fahimtar junar Islamabad tsakanin Amurka da Iran. Na ɗaya shine Amurka da Iran da ƙawayensu a yaƙin da aka gwabza sun ayyana dakatar da ayyukan soji nan take da kuma na dindindin a ɗaukacin ɓangarorin da suke gwabza yaƙi, ciki har da Lebanon. Kana daga yanzu babu wani da zai takali wani da faɗa ko ɗaukar wani mataki na soji akan juna ko amfani da ƙarfi ko barazana ta kowace hanya. Ƙuduri na biyu, Amurkan da Iran sun yi alƙawarin girmama cikakken ikon juna. Ƙuduri na uku, Amurkan da Iran sun yi alƙawarin yin shawarwari da cimma yarjejeniyar ƙarshe cikin aƙalla kwanaki 60 da za a ɗauka ana muhawara da tuntuɓar juna. Ƙuduri na huɗu, da zarar an sanya hannu kan wannan yarjejeniya, Amurka za ta fara janye ƙawanyar da ta yi wa jiragen ruwan Iran a teku. Ƙuduri na biyar, bayan sanya hannu kan wannan yarjejeniya, Iran za ta yi shiri don tabbatar da cewa jiragen ruwan kasuwanci sun ci gaba da zirga-zirga a teku. Ƙuduri na shida a cikin wannan yarjejeniya shine Amurka ta yi alkawari da abokanan hulɗarta na yankin don samar da wani shiri mai inganci wanda zai tara akalla dala biliyan 300 don sake ginawa da haɓaka tattalin arzikin Iran. Ƙuduri na bakwai shine Amurka ta yi alkawarin kawo ƙarshen duk wani nau'in takunkumi da aka ƙaƙaba wa Iran. Ƙuduri na takwas a wannan yarjejeniya shine Iran ta sake nanata cewa ba za ta sarrafa ko haɓaka makamin nukiliya ba.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce shugabannin ƙasashen China Xi Jinping da na Rasha Vladimir Putin sun tsaya a matsayin 'yan baruwanmu a yayin yaƙin Iran. Yana mai cewa ba su yi wani ƙoƙarin daƙile yunkurinsa na kawar da aniyar Iran ta mallakar makaman nukiliya ba. Trump ya jinjina wa waɗannan shugabanni sakamakon wannan matsayi da suka ɗauka ne jim kaɗan bayan amincewa da yarjejeniyar fahimtar juna don kawo ƙarshen rikicin. A yayin rikicin da shugaba Xi na China ya cicciki Amurka akan abin da ya kira keta mutuncin Iran a matsayin ƙasa, a inda wasu rahotanni ke nuna cewa China ta taimaka wa Iran da wasu kayayyaki da ake zaton makamai ne. To amma Trump ya ce shugaba Xi ya taimaka ainihin wajen warware rikicin, duba da cewa bai baiwa Iran manyan makamai ba. Shugabannin ƙungiyar G7 sun goyi bayan ƙara matsa lamba ga Rasha don kawo ƙarshen yaƙin ta a Ukraine, bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya nuna canjin salo zuwa tsauraran matakai a taron koli na ƙungiyar da aka yi a Faransa. Taron na kwanaki 3 a garin Evian na ƙasar Faransa, wanda ya kammala jiya Laraba, ya mayar da hankali ne akan yarjejeniyar Trump na kawo ƙarshen yaƙi da Iran da kuma ƙoƙarin matsawa Rasha lamba don ƙulla zaman lafiya da Ukraine ta hanyar ƙara tsauraran takunkumai.